Ƙirƙirarriyar basirar AI tana sauya yadda ake maganin cututtuka. Tambayar ita ce ko wannan fasahar za ta maye gurbin mutane likitoci? Bari mu leƙa ƙasar Sweden, inda aka fara gwajin amfani da basirar ta AI wajen ɗaukan hoto don gano cutar kansar mama, da zimmar inganta gano cutar da kuma rage ayyukan da masu ɗaukan hoto ke yi don gano cutar. Sai dai masu bincike sun ce sakamakon farko da ya biyo bayan binciken da aka kammala a watan Agustan 2023 ya nuna cewa ba a kai matakin da na'urar za ta maye gurbin mutanen da ke ɗaukan hoto don gano cutar ba tukunna.
Jami'ar Lund ta ce kusan mata miliyan 1 ne suke zuwa gwajin kansar mama a duk shekara a Sweden. Likitocin da suka kware a ɓangaren guda biyu ne suke yin bitar hotunan gwajin da aka ɗauka don tabbatar da cewa babu wata ƙwayar cuta da ke tattare da mutum. Masu bincike a nan kudancin Sweden suna tantance tasirin ƙirƙirarriyar basirar AI wajen tantance hotunan. Wannan ne gwaji na farko da aka yi na tantancewa tsakanin hanyoyin gano cutar guda biyu.
So first we read the screening examination without AI.
Da farko mun yi gwajin ba tare da sabuwar basirar AI ba. Fa'idar a nan ita ce saboda muna iya ganin gaba ɗaya hoton. Za mu iya kwatantawa da waɗanda suka gabata. Muna ganin shi ta fannin kimiyyar kiwon lafiya kamar yadda muka saba yi. Sannan sai mu sanya shi a sabuwar na'urar fasaha ta AI. Fasahar tana iya sawa mu ga alamun a cikin hoton. An wallafa sakamakon binciken a cikin mujallar kiwon lafiya ta Lancet Oncology a farkon wannan watan, amma ana ci gaba da gudanar da bincike. A cikin gwajin, wanda ya hada da mata sama da 80,000, masu bincike sun yi amfani da ƙirƙirarriyar basirar AI don gano waɗanda suke cikin babban haɗari na cutar kansar mama. Likitoci sun yi amfani da fasahar AI a matsayin wani nau'in tallafin ganowa wanda ya bayyana abubuwan da ba a san su ba don ƙarin bincike a kai.
So here AI has marked a small
Saboda haka ƙirƙirarriyar basirar AI tana gano ƙananan alamu a binciken hoton, kuma tana tilasta mana mu ƙara yin binciken. Idan muka cire abin gwajin, za mu iya gani.
So this is the recall and
Wannan shine abin da muke tunawa, kuma mun yi gwajin kansar mama da fasahar 3D. Hakan kuma ya tabbatar mana ƙwayar cutar da muke tunani akwai.
After we read the screen
Bayan mun gama duba binciken, muna sanya shi a fasahar AI. Nan da nan za ku ga fasahar ta yi alama a kan hoton, kuma yana ba da maki 81, wanda shine mafi girma. Sannan sai mu cire abin gwajin, sai mu yi nazari, don a nan ne za mu iya gani da kyau a zahiri. Muna ƙara dawo da matan bayan mun yi binciken mun tantance cewa akwai kimanin ƙwayar cutar milimita 5. Ina tsammanin muna iya gano wannan ƙwayar cutar ne saboda mun yi amfani da basirar AI don binciken. Sakamakon gwajin kansar mama da ake samu wajen yin amfani da ƙirƙirarriyar basirar AI ya yi daidai da irin binciken da ake yi a baya wajen yin bincike sau biyu. Kuma hakan yakan rage wa likitoci yawan aikinsu da kusan kashi 44 cikin 100. Lang ta ce irin wannan fasahar tana da muhimmanci wajen rage sa'o'in da ake ɓatawa wajen yin binciken, musamman a wurin ma'aikatan kiwon lafiya.
I think it is exciting because
Ina tsammanin abin farin ciki ne saboda muna da ƙarancin likitoci a ko'ina, musamman ma masu aikin hoton X-ray. Kuma yanzu muna da kayan aiki masu muhimmanci don rage yawan aiki. Ba burina ba ne, kuma ban sani ba ko za mu iya tsayawa a nan. Amma kamar yadda kuka gani, mun samu ci gaba a kan bincike saboda ingancin fasahar AI. Masu binciken a Sweden sun ce mataki na gaba shine bincikar irin nau'in ciwon daji da aka gano tare da fasahar da kuma wanda aka gano ba da fasahar ba. Yanzu dai akwai mata 100,000 wajen gwajin binciken.